بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin mallaka babu wanda ba za ka iya yi wa ba. Idan ya zamanto cewa baka tashi yin aure ba, dan Allah kar ka ce za ka yi wa budurwarka. In dai ka ga baka tashi aure ba, wannan sirrin ana yi wa wacce ake so a aura ne, kuma haka ma mace za ta iya yi wa mijin da take so. Kuma wannan sirrin, ko mace tana da aure amma ba sa yawan jituwa tsakanin mijinta da ita, za ta iya yi wa mijinta wannan sirrin. Ina fata an gane. Insha Allah za su dawo, za su dinga zai dawo, zai so ta sosai da yardan Allah. Kuma a matsayinka na yaron gida, idan ka yi shekara da shekaru kana yi wa mai gidanka wahala, amma mai gidanka baya sake maka komai kuma ko baya yi maka alkhairi da sauransu haka, za ka iya yi wa mai gidanka. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya sa mu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun farin yashi, amma da zaka samu yashin kogi yana da kyau, farin yashi mai kyau mai laushi. Na'am, idan wannan yashin in dai na cikin kogi ne, idan ya bushe, sai ka zuba wannan yashin a cikin ɗakinka. Ka zuba yashin, idan ka shigo, kana shigo ɗaki, ƙofar ɗaki na, amma sai ka shigo sai ka baje yashin a kai. Amma zai kasance kana tare da alwalarka. Ina fata an gane. Alwala za ka fara yi. Idan ka gama yin alwalan, sai ka zo ka baje yashin. Kana shigowa ɗakin sai ka baje yashin a ƙasa. Idan ka baje yashin, sannan sai ka buga wannan Yasin wal Qur'anil Hakim kamar yadda muka buga shi ɗin nan. Amma idan ka zo wajen minjaye ɗin nan ba rufewa, sai ka rubuta. Zaka ga a cikin wannan minjaye ɗin nan mun rubuta ismu ɗalibu, ismu matlub. Ismu ɗalibu ma'ana wanda yake so ya yi aiki shi ne za a rubuta. Kai ne inda kake so ka mallaki mutum, kai ne za ka rubuta sunanka a sama. Wanda kake so ka mallaka shi ne za ka rubuta sunansa a ƙasa. Wajen da aka rubuta ismu matlubu ɗin nan, suna wanda kake so ka mallaka kenan. Kai da kake so ka mallaki mutum, kai ne ɗalibu, sunanka shine za ka rubuta a sama. Idan ka rubuta haka, sannan sai ka rufe mimun nan. Idan ka rufe, sannan sai ka dan samu kafir kaɗan, sai ka sa, ka dan samu kafir kaɗan, sai ka dan murza kafir ɗin nan, ka dan sa shi a kan wannan sunayen da ka rubuta ɗin nan, ka dan murza kafir a kai kaɗan. In ka abin haka, sai ka yi istighfar 100, a salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka fara yin Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Za ka yi kafa 1111. Amma idan ka kai kowane 100, idan ka fara yi 11 za ka fara yi. Idan ka yi 11, idan ka yi 11, sai ka yi addu'a: Allah Ubangiji, ka mallaka man wane. Kuma inda mace ce, Allah Ubangiji, ka mallaka man wance.
Duk abin da kake so ka roka, sannan sai ka kara ci gaba Yasin wal Qur'anil Hakim. Idan ka yi 100, sai ka kara kawo niyya. Idan ka yi 100, har sai ka cika 100 da 1111. Idan ka gama haka, ka yi na kwana ɗaya kenan. Haka za ka yi har tsawon kwana 7. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kafin ka gama ma sai ka fara ganin sauyi. Kafin ka gama wannan aikin sai ka fara ganin sauyi. Ina fata an fahimta. Bayan kwana 7 ɗin nan, idan ka yi shi kwana 7, sai ka samu abin sadaka, ka yi wa yara sadaka, ko dabino, ko alawa, ko kuma ko waina, gashi nan dai, sai ka yi wa yara sadaka. Duk abin da ke da ƙarfi sai ka yi wa yara sadaka. Insha Allah za ka gode wa Allah kuma za ka yi mamaki. Wannan ba ƙaramin sirri ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin sa kuma ya biya mana bukatunmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.